Babu musulmin da zai ji wannan kisar bai yi farin ciki ba, face sai waɗanda manzon Allah ya kira da munafukai, wato maƙiya Imam Ali. Wani mutum ne yake al'ajabin yadda Imam Ali alaihi salatu wassalam yake ba wa mutane amsar tambayoyin da suka yi masa ba tare da yayi dogon nazari ba ko dogon tunani. Wata rana sai mutumin nan ya ce wa Imam Ali alaihi salatu wassalam, ya Imam, shin wai menene yasa kake saurin ba da amsa da zarar an tambaye ka? Me yasa baka tsayawa ka shirya ko kuma ka yi dogon tunani kafin ka ba da amsa? Sai Maulana Imam Ali alaihi salatu wassalam ya tambaye mutumin cewa, shin kai 'yan yatsu nawa ne a hannunka? Sai mutumin nan cikin sauri ya ce, 'yan yatsuna biyar ne. Sai Imam Ali alaihi salatu wassalam ya ce masa, menene yasa baka tsaya dogon tunani ba kafin ka bani amsa? Sai mutumin nan ya ce, ya Imam, menene yasa zan tsaya dogon tunani akan wannan amsar alhali na san 'yan yatsuna suna gaban idona a kullum ina kallon su? Sai Imam Ali alaihi salatu wassalam ya ce, kamar yadda yatsunka biyar suke gaban idanuwanka, haka ni ma ina da ilimin duniya kaf a gabana. Ni dai ban ga abin mamaki ga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne birnin ilimi, Ali shine ƙofar ba. Insha Allah duk wanda ya farin ciki da wannan kissar ya yi comment kuma ya yi share alfarman manzo da iyalan gidansa don tsananin soyayyar da yake wa Imam Ali alaihi salatu wassalam da manzon Allah sallallahu alaihi.